Tarihin Najeriya ba taɓa zaɓe wanda zan free and fair ba kamar irin shi a Najeriya, wanda a tarihin Najeriya dukkanin wanda san tarihin Najeriya ba taɓa zaɓe wanda ke wannan kyau da nagarta da gaskiya ba irin wanda ake a wannan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A farko za mu fara ma Allah subhanahu wata'ala godiya, mai kowa mai komai, mai ba da mai hanawa, da ya ɗauki wannan mulki ya miƙa ma Bola Ahmed Tinubu. Alal hakika wannan abu ne wanda dukkanin ɗan jam'iyyar nan ko kuma mutum mai kishin ƙasar nan zai farin ciki da shi, da kuma mutum wanda yake musulmi ne, dan arewa ne. Inda ka kasance musulmi ne kai ko dan arewa, to za ka yi farin ciki da wannan abin, saboda dama mutumin nan ko da an ce ba a abu a rubuce ba, amma an ce an yi alƙawari idan mulki ya gama arewacin ƙasar nan za a maida shi kudancin ƙasar, kuma shine adalci wannan. Tunda mulki dai ba da gidansu wani ba ne, ba za a ce ɓangare ɗaya za su riƙe. Dama adalci shine ka yi kuma ku ba wasu masu. To alhamdulillah gwamnoninmu sun yi tsaye tsayin daka, Allah ya taimake mu mun kai ga nasara, Allah ya sa mun mai da mulkin nan kamar yadda aka alƙawari a karan fara 2015 kenan. Don haka alal hakika dole mu ma Allah godiya, kuma dole mu ma al'ummar mu godiya kamar yadda suka yi to kwansu da kwarkwatar su suka goyi bayan tafiyar nan, kuma har Allah ya kai mu ga wannan nasara. Saboda wannan nasara ba nasara ce ta mutum ɗaya, a'a nasara ce ta baki ɗaya. Dukkanin inda Allah ya kawo irin wannan al'amari, to al'amari ne wanda za mu tare baki ɗaya mu junan barka. Don haka alhamdulillah muna godewa Allah subhanahu wataala, saboda abin da ya faru wasu na ta zuwa suna taɓa shaɗanci, suna ɓatanci ga ɗan takararmu a lokacin baya. To amma abin da nake so mutane su fahimta cewa wannan fa abin an taɓa yin shi a nan kusa da mu ƙasar Nijar. Mutane ba abin da ba su faɗa ba a ɗan takarar shugaban ƙasar su a wancan lokacin ma na Muhammadu Bazoum. Allah ya kawo shi kuma ya zama alkhairi a ƙasar da wanda kowa ya kasancewa mutumin ne alkhairi ne a wurin su. To insha Allah muna ma 'yan ƙasar nan albashir cewa su yi haƙuri, da izinin Allah mutumin nan sai ya zama musu da Bazoum a Najeriya. In Allah ya so yarda mutumin nan sai ya ba kowa mamaki. Da izinin Allah zai ɗauki Najeriya kai ta a mataki na gaba da gaba. Don haka alhamdulillah mun gode wa Allah subhanahu wata'ala ƙwarai da gaske, kuma muna ƙara neman alfarma wurin al'ummar mu wanda muka rinka nema farko da yanzu. Ba za mu gajiya ba, za mu ƙasa da gobe su hito kwansu da kwarkwatar su lokacin zaɓen mai girma gwamna, su hito da 'yan majalisun jihohi su liƙa su danna ma dukkanin 'yan takarkarin mu na gwamna da 'yan majalisun jihohi ƙuri'unsu na jam'iyyar APC. Abin da nake so mutane su fahimta cewa duk su kawar da wasu maganganu da ake faɗa cewa an yi antifati, an yi kaza, an ci amana, wannan duk ba abin damun ba ne ba a siyasa. Duk wanda yake siyasa dama san wannan abin zai iya faruwa. Tabbas mai girma gwamna ya ma jama'a halicci, mai girma gwamna dattijo ne, mai girma gwamna mutum ne mai tausayi, mai girma gwamna mutum ne mai dattako da kawar da kai. So amma wasu mutane sun samu wannan damar sun yi amfani da ita ne, sun yi wasu abubuwa na ba daidai ba, sun ci amana mai girma gwamna, sun yi wasu abubuwa na son zuciya. So amma wani abin da ne sun yi imani da shi shine idan kai alkhairi duk daren dadewa zai dawo a kanka, haka kuma idan kai shari duk daren dadewa zai dawo a kanka. Don haka mutane su kwantar da hankalinsu, siyasa ce ake a jihar nan kuma siyasa ce ake a ƙasar nan, su fito kwansu da kwarkwatansu idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe su zo su muna neman alfarma su zo su zaɓi jam'iyyar APC. Kuma albashar da nake so in masu cewa shine idan Allah ya kaddara duk kwaraɗa ya zama gwamna a jihar nan, wallahi tallahi, wallahi tallahi jama'a Katsina sai sun dara. Ina masu wannan albishar ne. Dr. Dikko Umar ɗaya sai ya kai Katsina matakin da sai dai a ce to dan wata jiha ya dawo Katsina ya zauna saboda daɗin da ake ji a jihar Katsina. Da izinin Allah ɓangaren ilimin mu, ɓangaren kasuwancin mu, ɓangaren noman mu, da dukkanin wasu sectors sectors na gwamnati da sectors sectors na society, da izinin Allah na tabbata babu inda mai girma dan takarar gwamnati mu zai taɓa ba. Kuma in Allah ya so yarda jihar Katsina sai ta zama first a cikin jihohin Najeriya da izinin Allah, inda duk kuwa imagine a shugaban a gwamnan jihar Katsina wanda mu muna ji a cikin mu cewa bawan Allah zai kasance da izinin Allah. Dan haka duk wata farfaganda da mutane suke ɗauka muna roƙon jama'a su kawar da ido, su kawar da kansu, su embrace wannan duk maganganun suke da banza da waki. Ƙarya ce, siyasa ce suke ɗauka suna a yarfan siyasa. Su kansu cewa mutanen nan wanda suke takara sun san cewa duka ba sa su ba ne ba, sun san cewa duka ba tsarin su ba ne ba. A fagen gogewa da sanin makaman aikin ba ɗaya ba ne ba wallahi. Kuma kamar yadda aka zaɓen shugaban ƙasa wanda a tarihin Najeriya ba taɓa zaɓe wanda zan free and fair ba kamar irin shi a Najeriya, wanda a tarihin Najeriya dukkanin wanda san tarihin Najeriya ba taɓa zaɓe wanda ke wannan kyau da nagarta da gaskiya ba irin wanda ake a wannan. Don haka jama'a su yi haƙuri su taho mu a tafiyan nan, muna roƙon alfarma su hito kwansu da kwarkwatar su, su hito kwansu da kwarkwatar su, su zo su dangwala ma jam'iyyar APC a idan Allah ya kai mu zaɓen mai zuwa. Kuma da izinin Allah, Allah zai kai mu ga nasara. Yanda Allah an shi addu'o'i mu muka nemi alkhairi, Allah ya kai mu ga Tinubu ya ba Tinubu ƙasar nan, haka muke roƙon alkhairi Allah ya kaddara duk Umar da Allah ka hana shi kowa mai nema, Allah ka ɗauka ka ba duk, Allah ka riƙe hannun kowa ka ɗauka ke mulki, Allah kai ke bayar da mulkin nan, muna roƙon shi a wurinka, Allah kar ka ba kowa ka ba duk. Idan ka ba duk Allah ka riko da hannun shi, Allah ya sa a ce duk shi da alkhairi a wurin mu, Allah ka sa duk ya zama alkhairi a jihar Katsina.